Eh, Kuddam nake karatu. Yanzu muna level 200 going to 3. Muna practical medical center. Na dawo daga practicals ne wurin ƙarfe 4. Na dawo to sai wata anti ta bata da lafiya. Aka ce tana ta aikowa nema na za a yi mata, zan mata allura. Sai na tsaya na ci abinci sannan na fita na je na mata allurai. Na dawo kuma ban kai ga zama ba sai zan fita gidan su wata ƙawata. Makarantar mu ɗaya zan anso wani textbook zan diba. Ina fita sai na ga ban ma lura da su ba. Na dai ɗan fita ban yi nisa da gida ba. Sai na ji ana cewa yauwa ga ɗiyar shi nan ta fito. Sai na juya in ga da ni suke. Ina juya sai na ga wasu su biyu tsaye suna kallon gida. Sai dai ban yarda da su ba. Sai na dawo zan shigo gida kenan. Na juya baya ban san ma sun biyo ni ba. Sai na ji an buga min kai da bango. Sai na faɗi. Ina faɗuwa sai na ji an caka min abu a ciki ashe wuƙa ce.
Su nawa ne?
Su biyu ne.
Ya yanayin su yake?
Manya dai ne ba yara ba ne ba gaskiya, manya ne su biyu.
Kuma ya yanayin ɗabi'arsu da halayya?
Gaskiya ni abin da ma ya sa ai na dawo gidan kenan, na dai gansu abnormal dai ban yarda da su ba haka. Shi ya sa na dawo.
To da kika dawo gida da me zaki?
Zan hiɗe ma mama ne in ce mata na ji wasu suna cewa ga ta nan ɗiyar shi ce, ga ma ɗiyar shi nan. Sai ban ma ida shigowa ba shine suka buge ni suka sa min wuƙa a ciki.
To daga nan me?
Daga nan kawai na dai ji ana samun ruwa. Ni ban ma san an maido ni cikin gida ba. Sai da na dai tashi na ganni za a kai ni asibiti har an sa ni cikin mota. Shi kenan kuma ban ƙara sanin inda nake ba sai da safiya ta yi.
A ina suka saka miki wuƙa?
A ciki haka, daidai nan.
To da aka je asibiti?
Eh, an ce cikin wuƙar ba ta shiga can ciki sosai ba.
To yanzu ya kike ji?
Da sauƙi, sai dai ƴar juwa da nake ji amma da sauƙi sosai.
To ƙarshe wane kira gare ki da kike so hukuma ta yi a kai?
Kawai dai ina so a ƙarfafa tsaro da yanzu yayi ƙaranci, babu tsaro. Shi yasa ake ta samun wa'annan matsaltsalun. Zan so hukuma ta bi min haƙƙina, a gano su waye suka yi kuma a ji me na yi masu da suka yi haka.